Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. A yau ne ƙungiyar ECOWAS ke gudanar da bikin cika shekaru 50 da kafuwa. Hukumomin Sudan sun tabbatar da mutuwar mutane 172 sakamakon cutar amai da gudawa. Hakanan za ku ji cewar shugaban Amurka ya ce takwaransa na Rasha Putin na wasa da wuta ne kan ƙin amincewa da rashin tsagaita wuta a Ukraine. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A yau Laraba, shugaban Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ke jagorantar bikin cika shekaru 50 da kafa ƙungiyar, kuma wasu daga cikin abubuwan da ƙungiyar ta aiwatar a cikin waɗannan shekaru 50 har da kafa kotun musamman da ke yin shari'ar ƙararraki a fannoni daban-daban da 'yan asalin ƙasashe 15 ke da damar gabatar da ƙara a gabanta. To sai dai kamar sauran hukumomin da ke ƙarƙashin ƙungiyar, ita ma kotun ECOWAS ta ci karo da manyan ƙalubale cikin shekaru 20 da kafuwarta. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Kan maganar kare haƙƙin ɗan adam aka asasa kotun mai alƙalai bakwai domin tabbatar da haƙƙin ɗan adam a yankin. Mai shari'a Muhammadu Abubakar, shugaban kotun Damagaram, ya mana matashiya akan kotun.
Shekarar 2005 ita wannan ƙungiya ta CEDEAO ta ƙirƙira koti. Asalin shi shine ya diba ya gani wace ƙasa da wace ƙasa ne suke yi makawa dokokin na CEDEAO zan ƙasa ba su kulawa da su ko ba su aiki da su. Sannu sannu sai aka maida ta kotun da za ta kulawa da hakkin ɗiyan CEDEAO. Lalle akwai ci gaba kuma akwai wani su ɗan cikas, ni sai na gani ka wadda ba su yi bincike da kyau ne.
Hakika kwalliya ta biya kuɗin sabulu a fannin haƙƙin ɗan adam don mutane da dama sun kai ƙara kuma sun samu galaba, sai dai kuma ƙungiyar ta saka hancinta a harkar siyasa. A cewar Ruwana Abdulrahmani, lauya da ya sha zuwa shari'a kotun.
'Yan ƙasashen ECOWAS wanda an ci hakinsu suka kai ƙara can inda hujjoji kotu ta ba su hakinsu. Mai amma tun lokacin da sai da yawo ta sa hannunta da idonta cikin siyasa, abubuwan suka fara gurɓace har ya zamanto ita ma kankanta kotun duk magana ta shahi siyasa sai ka ga yadda ya kamata a yi abin ba haka aka yi shi ba.
Abu ne a bayyane yadda kotun ECOWAS ta fidda haƙƙin jama'a da yawa a Nijar. To sai dai ya dace a ƙara inganta ta, a cewar Saddeti Iliya Dan Malam da ya taɓa shigar da ƙara a kotun.
Ka san ita wannan kotu lallai tana yanke hukunci in aka kai kara, musamman abin da ya shahi hakkin ɗan adam.
To sai dai ana ganin raba gari da ƙasashen AES suka yi da ECOWAS zai hana mutanen ƙasashen cin moriyar kotun.
Hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ba da tabbacin cewar fashewar da aka samu a Abuja, babban birnin ƙasar, a ranar Litinin harin ƙunar baƙin wake ne da aka yi ƙoƙarin kaiwa. A cewar wata sanarwa da hukumar ta fitar, ɗan ƙunar baƙin waken ya yi yunƙurin kai hari ne barikin soji na Mogadishu da ke kan hanyar mararraban Nyanya lokacin da abin fashewar da yake ɗauke da shi ya tashi, inda nan take ya kashe shi sannan kuma ya raunata wani mutum guda da ke wucewa. To duk da daga Najeriya, akalla mutane 44 ne aka kashe a wasu mabambantan hare-hare da 'yan bindiga suka kai jihar Benue da ke arewa maso tsakiyar Najeriya a cikin 'yan kwanakin nan, kamar yadda mahukunta a yankin suka bayyana a jiya Talata. Hare-haren sun auku ne a ƙauyuka uku na jihar tsakanin ranakun Juma'a zuwa Litinin. To ko menene mahukunta suka gaza har waɗannan mahara ke ci gaba da cin karensu babu babbaka? Masanin harkar tsaro Muhammad Sani Makigal ya yi mana tsokaci a kai.
Na farko, babban mataki da ya kamata a ɗauka yana gaba a ɗauke shi ba. Shine a ɓangaren tsaro akwai abin da muke ce ma ainihin attack, ma'ana kai hari ga ainihin abokan yaƙi. Kamar yanzu zamani ya canza, ba wai sai an tsaya ba ne ana binciken wa'annan mutane ina suke. Drones za a nema, wa'annan 'yan ƙananan jirage wa'anda ba su da matuƙi. Su je su ɗauko hotunan ainihin wannan wurare da an ka tabbatar wa'annan mutane suna nan. Dole ai ba sama suke kwana ba, ƙasa suke. Da an je an ɗauko hotunan nan, za su je su kewaye wannan wurin.
In ba haka an kai ba, wai a ce wai ana jiran su fito. Kafin su fito sai sun shammaci wa'annan jami'an tsaro, saboda suna da masu ba su bayanan sirri. Wannan wurin muna da jami'an tsaro na sama waɗanda ake ce ma special forces na airborne. Akwai airborne battalion a wannan wurin. To me suke jira? Akwai kuma intelligence detachment na air force a wannan wurin, masu tara bayanai na sirri. To kaga aikin dai ba a yi shi ba ne yadda ya kamata, amma babban mataki yanzu gashi su je su yi wannan.
Muhammad Sani Makigal kenan. To shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa majalisar, wato majalisun ƙasar, buƙatar neman izini domin karɓo bashin dala biliyan 21 da miliyan 500 da wasu euro biliyan 2 da miliyan 1 daga ƙasashen waje, sai kuma naira biliyan 758 daga cikin gida. A cewar sa, za a yi amfani da kuɗaɗen ne wajen aiwatar da wasu muhimman ayyuka a ɓangaren ci gaban tattalin arziki da samar da guraben ayyukan yi da gyaran hanyoyi da cibiyoyin kiwon lafiya da ilimi da kuma samar da ruwan sha.